Kenan kaga Allah subhanahu wata'ala babu wanda yake tasiri akan mi in ba shi ba Allah subhanahu wataala, babu wani abu mai ka tasiri in ba Allah subhanahu wataala ba. Da haka a ƙarshen sunan wannan kenan al-mutin shine Allah shine mi matabbaci. Allah shine matabbaci, babu abin da yake tabbas irin Allah subhanahu wataala, babu shakka a cikin al'amarin. Sunana 56 shine alwaliyu. Alwaliyu, suna alwaliyu shine Allah Maɗaukaki shine wanda yake jibintar lamarin bayin shi. Kaga alwaliyu, Allah shi yake jibintar al'amarin bayin shi ta hanyar kiyaye su wa'annan bayi nashi Allah subhanahu wata'ala, da tattalin shi bayin shi Allah subhanahu wata'ala akan mi, da kuma ririta bayan shi Allah subhanahu. Duk wani aiki ne na Allah subhanahu wata'ala, shi kaɗai yake yi wannan. Shi ne yake mi jibintar lamarin mi masoyan shi Allah subhanahu wata'ala, ya dinga taimakon su. Allah subhanahu wata'ala shi yake jibinta al'amarin mai masoyan shi Allah subhanahu wata'ala. Su wane ne masoyan Allah subhanahu wata'ala? Masu mishi mi biyayya Allah subhanahu wata'ala. Su ne wannan da ake ta magana, mun yi magana a baya ma akan su. Masu mi tsoron Allah ko attaqwa. Ai magana attaqwa, mun magana su ake cewa masu tsoron Allah. An ba da misalin su allazina
إذا فعلوا فاحشة
idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum ko zakara Allah
ثم فاستغفروا.
fastaghfirullah li dhunubihim. Sai yake cewa da wa ma yaghfiru dhunuba illa Allah. Kaga su ne wa'ana suna daga cikin masu tsoron Allah wanda zai su aikata zunubi kuma sai su tuno girman Allah da Allah cewa shi ya hana wannan zunubi, sai su yi nadama sama kan abin da suka aikata, kuma su yi mi su tuba su nemi gafara wajen Allah subhanahu wataala. Aka ce fastaghfiru, sai Allah ya gafarta musu wannan zunubin nasu. Dama sai aka ce kuma ƙarshen aya sai ta daman babu mai yahe zunubai ko mai gafarta zunubai sai Allah subhanahu wataala. Kaga ashe ba dan kaga wani yana sa'o ne zaka ce kai wani ai bai da tsoron Allah. A'a, tunda ayat Qur'ani ta bayyana daga cikin alamun masu tsoron Allah shine ma hau mutumin da zai aikata mai zunubin wannan. Dama Allah subhanahu wataala shi ya halatta mu kuma ya san zan mu yi zunubi, sannan sai shi ya huddo mana kuma mi istighfar, ya ce mu yi gafara, mu nemi gafara, tuba kenan zuwa ga Allah, kuma shi ya ce zai yahe mana. Hadisin ta yi fastaghfiruni aghfir lakum ko a cikin hadisin da makaranta na dazu ya ce ku nemi gafara ta zan gafarta muku. Kaga an hudo neman gafara alhalin ba aikata komai ba. A Allah subhanahu wataala dama ya san zan mu aikata kuskure, to sai ya hudo cewa in mun yi kuskuren ga hanyar da zan mu bi nan, mu yi istighfarin, mu nemi tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala, Allah shi zai gafarta mana wannan zunubi namu. Kenan ma'ana suna wannan na al waliyu, ma'ana shi shine Allah subhanahu wataala shine mai jibintarwa, mai jibintarwa shine yake jibintar al'amarin kowa da kowa. Suna na 57 daga ciki shine Alhamid. Alhamid shi ma zaka yanci akwai Abdul Hamid ko, daga cikin sunayen Allah ne subhanahu wata'ala Alhamid. Wannan suna ma'anar shi shine Allah Maɗaukaki shine abin yabo. Daga ji Alhamid, kalimatu hamd yana zawa ci ko alhamdu, abin yabo shine Allah subhanahu wata'ala, abin yabo shine ma'anar sunan Alhamid. Abin yabo akan mi? A kowane irin hali kake ciki, mutum ya shiga cikin shi ya kai ko ya kasance a ciki, to ya zamanto yana mai yabo ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai zamanto mai hamdala ne. Alhamdulillah, Allah ya jarabce ka don abu ce alhamdulillah, ka samu ka ce alhamdulillah, ka rasa alhamdulillah. Kai zamanto kai kawai lokacin da zaka tuna Allah sai lokacin da ka shiga cikin wani matsatsi ko tsanani, a baka zama mai adalci ba. Ka tuna Allah a cikin halin daɗi da cikin halin wuya, duka Allah ya san halin da kake ciki. Bari ma dai shi yasa ka daina jarrabe ka in mai wuyan ne, in mai daɗin ne ma jarrabawa ce, Allah jarraba ka ne yake yi, kuma Allah zai iya kama ka akan wannan al'amari da ya jarrabe ka. Wanda ya ci jarrabawa shine wanda ya dace, wanda kuma ya faɗa jarrabawa shine ya samu uquba, zai samu uquba, ya faɗa a duniya kuma ya faɗa a lahira. Allah kare mu. Da haka Allah shine mai jibintarwa. Alhamid da aka magana shine Allah abin yabo. A kowane irin hali mutum ya kasance ya zamanto mai yabo ne ga Allah, mai hamdala ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Kenan abinda ma'ana sunan yake a taƙaice shine mi macancancin yabo. In akwai wanda ya cancanta a yabe shi, shine wa? Allah subhanahu wataala. Allah shine abin yabo. Suna na 59, na 58 shine al-muhsi. Al-muhsi, al-muhsi shi ma wannan suna ne na Allah subhanahu wataala, wanda ma'ana sunan shine wanda yake wa Allah subhanahu wataala shine wanda Allah subhanahu wataala shine wanda yake sane da dukkan abin da yake samun mutane. Duk abin da ya samu kowa, Allah subhanahu wataala ya san da samuwar al'amari, ya san da shi daman kafin ya same ka. Kenan Allah subhanahu wataala shine samamme, samamme ne akan wani al'amari, shine mai iyakancewa. Ma'ana sunan kenan al-muhsi, mai iyakancewa. Menene iyakancewa? Kowane al'amari za a ce ga iyaka, ga iyakar shi nan. Iyakancewa. Yanzu misali sallah ta asuba raka nawa ake yi? Biyu. Haka Allah ya tsara, ya iyakance cewa sallan nan raka nawa za a yi? Biyu. Ta azahar nawa aka ce za a yi? Hudu. Bakin iyakance da aka yi cewa raka a huɗu za a yi. Baka cewa kai bari ka yi biyar, kuma baka cewa ni bana jin daɗi yau uku zan yi. A Allah ya iyakance cewa ga yanda za a yi sallah kaza za a yi. Daga cikin iyakancewa da Allah subhanahu wataala ya kaddara dukkan ya ake raba gado, duka iyakancewar Allah ce. Ya yi kayan shi, shi ya kayan shi da kanshi, bakin iyakar shi ga yadda ake yi, in aka yi kaza kaza za a yi, in an yi kaza kaza za a yi. Duka wannan Allah subhanahu wataala shine mai iyakancewa. Ma'ana sunan al-muhsi kenan. Suna na 59 shine al-mubdi'u. Al-mubdi'u, Allah Maɗaukaki shine mai samar da mi kasantattu. Duk abin da ya kasance, kaga ya kasance, ya kasanta, to wannan Allah subhanahu wataala ne yake samar da shi wannan al'amarin. Shine mai bayyanawa duk abin da ya kasance. Shi Allah subhanahu wataala dama ya san zai kasance, ya kaddara lokacin da abin zai kasance, babu wanda zai isa tare wannan abin da Allah subhanahu wataala ya kaddara ya yanke zai wakana. Kenan Allah subhanahu wataala shine mai kawai sai dai ya bayyana muku a lokacin da ya tsara cewa za a bayyana al'amarin, kowa ya ji shi ko kowa ya san shi. To kaga wannan al'amarin shine al-mubdi'u, shine mai bayyanawa. Kenan Allah madaukin sarki shine mai samar da mi kasantattu da kuma mi tabbatar da su bayan babu su. Bayan babu su kalo sai tada, sai tabbatar da su ga sunan da babu. Wasan lokacin da aka halitte shi babu, ba wanda ya babu komai, amma kuma Allah ya tabbatar da yanzu ga mutane nan, ga halittun Allah nan subhanahu wataala, babu wanda ya taya Allah, sannan bai san bai shi akai, kawai dai ya gan shi. To kaga Allah subhanahu wataala shine mai bayyanawa. Suna na 60 shine al-mu'id. Al-mu'id ma'ana sunan shine Allah madaukakin sarki shine mai maidawa, ko a ce mayarwa ko maidawa. Allah subhanahu wataala shine mai maidawa. Ana nihin mai maida halitta bayan mi eman bayan rasuwa, bayan ta rasu an huda ma kowa rai, an koma ga Allah subhanahu wataala, sai maida ma kowa wannan ran nashi. Kenan sai a mi kuma mi ya tada bayan shi daga cikin kaburbura. A nan ne ake cewa wajen hutawa daga kaburburan wannan, duk wanda ya zamanto yana zalunci a wannan ranar, zalunci musamman wanda yake da iyali kuma yake zalunta iyalin shi. Kana da mata kana zaluntar ta, ko kana da mace biyu kake zalunci akan wannan macen biyu, ka fifita waccan akan wannan, kana ta zaluntar wannan, alhalin dukan su na matanka ne. Shine mutum yake tashi da mi paralyze a wannan ranar da ake tada kowa da kowa. Yau kai yanzu a lahira ka kai paralyze ma da aka tashi ya ka gani? Barantana wanda ya tashi a paralyze, ai kaga a kusa anan mai girma ne. Eh, haka nan a wannan lokacin ne da ake tada mutane daga cikin kaburbura, ladanai za su caɓa, ladanai zai ga ladanai in ka ga masu dogon wuya a ranar kiyama lokacin da aka tado kowa da kowa daga cikin kabari, kaje can ladanai suna yi. To wannan ladanan su ne zai gani masu dogon wuya. Dogon wuyan ba na aibu ba ne, ana nihin masu ganin gabansu ne, suna ganewa ran nan. Ba irin na an ce ba masu dogon wuya irin na ko batanci ko kuma muni, a an ce zai gansu da dogon wuya.
To in kaga mutane da dogon wuya a ranar da aka tada mutane wannan, kowa an shiga cikin kabari. To wannan ranar zagala da ne da dogon wuya, wannan aikin su ne da suka yi na kiran sallah da suka yi. Saboda cikin kiran sallah da suke, duk inda muryarsu ta kaiwa ana nema musu gafara wajen Allah subhanahu wataala. Da halittu wanda suke da rai da na cikin ruwa da shibkoki da duwatsu, ko duk ana ta nema musu gafara. Ladancin ba ƙaramin abu ne, amma yanzu mu a nan me ake cewa? In ka koma ladanci me ake cewa? Da ta kare mai ma ake kai, wo gani ake ta kare ma, in ka shiga ladanci ce kai ya ba ga yanzu ya koma ladan. Wa ana ne wai yanzu kenan ta kare maka ne. Kaga alhalin ga hadisin da ya magana saman kan ga yanda Allah zai musu gata a ranar kiyama, ranar da aka tare kiyama, ranar da aka huddo mutane daga cikin kaburbura. Kaga ashe wani abu ne mai girma wanda kuma ana zaka ka hudda maka shi da gare saboda irin wannan zancen. Ana cewa wai talauci ne kaga mutum kamar ya shiga wai ladanci. A abu ne mai falala, mai tarin falala, mai kuma alheri mai yawa a cikin shi. Don haka ma'anar sunan wannan na al-mu'id shine ko? Na 60 nace ko? Ma'anar Allah Maɗaukaki shine mai mayarwa, mai mai da halittu bayan ya rasa, bayan mutum ya rasu Allah subhanahu wataala ya tada shi. Kenan shine mai komarwa. Babu mu, Allah subhanahu wataala dama shi ya samar da mu, sannan kuma ya kashe mu, sannan shi zai sake mi tada mu. Sai ta ga cewa ilaihin nushur, kuma gare shi zan mu koma Allah subhanahu wataala a tada mu kuma amma kowa hisabi. Faman wajada khairan falyahmidallah, faman wajada ghaira dhalika fala yalumanna illa nafsahu. Wanda ya ga alkhairi a lokacin nan sai ya gode ma Allah, wanda kuma ya ga aka san haka nan to kai zargi kowa, ya zargi kanshi da kanshi. Allah samu dace. Suna na 61 shine al-muhyi. Ma'ana suna al-muhyi, Allah madaukakin sarki shine mai halittar rayuwa a cikin komi. Allah subhanahu wataala shine al-muhyi, shi yake halittar da rayuwa kanta. Waye halicci rayuwa? Allah subhanahu wataala shine mai rayawa, shi yake kashewa. Da haka Allah subhanahu wataala shine wanda ya halicci mutane bayan babu su aka samar da su, kuma shine dai mai rayawa, mai raya garuruwa. Wancan gari Allah ya raya shi, wannan gari ma Allah ya raya shi. Kuma Allah subhanahu wataala shine mai raya mi, shi yake raya zuciya ta masoyan shi Allah subhanahu wataala da sanin shi Allah subhanahu wataala. Zuciya wanda Allah ya so shi sai ya raya zuciya shi. Menene raya zuciya? Raya zuciya zai zama to mutumin nan ya zama mutumin kirki. Zuciyar shi kullum ta ta'allaka da al'amuran addinin musulunci, ta ta'allaka da gaskiya, ta ta'allaka da adalci, ta ta'allaka wannan soyayya ce ta Allah subhanahu wataala. Hadisi ne yake magana saman kan wanda Allah ya so shi da rahama sai mi, sai so shi da mi, da al'amuran addini. Wanda Allah ya so shi da alkhairi sai mi, sai sanar da shi al'amuran addini. Yufiqihu fi din, sai Allah ya bashi fahimta cikin addini, ya ga ya zamanto ko da yaushe yana cikin al'amuran addini, yana cikin makaranta, yana tare da maluma, yana neman labarin al'amuran addini dai, ko da yaushe cikin al'amuran addini yake. To wannan Allah subhanahu wataala haƙiƙa ya so mutum, sai ka gode ma Allah subhanahu wataala. Shi yake raya zuciyar bayin shi Allah subhanahu wataala. Kenan shine a taƙaice Allah al-muhyi shine mai rayawa. Wa yake rayawa? Allah subhanahu wataala shine mai rayawa. Suna na 62 shine al-mumitu. Al-mumitu wannan suna ma'anar shi shine Allah Maɗaukaki shine mai